Labaran namu za ku ji cewa babban kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ya ce a watan Maris mai kamawa kamfanin zai fara haƙo ɗanyen mai a jihar Nasarawa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce dukkan wanda ya yaƙi jam'iyyar ta NNPP zai yaba wa aya zaƙinta. Direbobin manyan motoci da suka rufe kan hanyar Kano zuwa Zaria sakamakon kashe musu mutum guda da wani soja ya yi sun buɗe hanyar. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar ceto mutane 30 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Nasarawa. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau dai muna Asabar 21 ga watan Jumada Akir shekara ta 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Janairun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, ni ce wacce zan kasance da ku a cikin labaran. A cikin labaran namu za ku ji cewa kamfanin mai na ƙasa NNPC ya bayyana cewa a watan Maris ɗin shekarar 2023 zai fara gudanar da aikin haƙar ɗanyen man fetur a karon farko a jihar Nasarawa. Shugaban kamfanin na NNPC Mele Kyari ne ya tabbatar da hakan a ranar Juma'a a yayin wata ziyara da gwamnan jihar ta Nasarawa tare da wata tawaga daga jihar suka kai masa a ofishinsa. Kamfanin NNPC ya gano rijiyar man ta Kaina ta yamma ne da ke jihar ta Nasarawa na zuwa ne ƙasa da watanni 5 da kamfanin ya fara gudanar da haƙar ɗanyen mai a rijiyar Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Ta cikin sanarwar da kamfanin ya fitar a ranar Juma'a ya ce ayyukan da kamfanin yake ci gaba da gudanarwa na gano rijiyar man fetur a yankunan tsandauri na Najeriya. Shugaban kamfanin ya ce sakamakon binciken da suka gudanar sun gano akwai man fetur a cikin yankin. Mele Kyari ya ƙara da cewa bayan gano rijiyar za su fara gaggauta aikin sakamakon lokaci na sauyawa a duniya. Kyari ya ce shekaru 10 masu zuwa ba lallai ne kowa ya yadda ya zuba jarinsa a harkar man fetur ba matuƙar ba ya san zai ci riba ba. Inda ya bayyana cewa hakan ne zai sanya su fara gudanar da aikin da wuri. Hukumar kashe gobara ta jihar Kaduna ta bayyana cewa wata gobara ta yi sanadiyyar rasa rayukan mutane 4 a garin Zaria da ke jihar. Mai magana da yawun hukumar na kashe gobara na jihar na garin Zaria, Muhammad Umar ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ranar Juma'a. Kwamandan ya ce mutanen da suka rasa rayukansu wani limami ne mai suna Muhammad Sani da matarsa Raulatu da kuma 'ya'yansu Fatima Sani da Hashim Sani. Muhammad Umar ya ƙara da cewa gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 1 na dare a layin Hajiya Mai Tuwo Locust da ke ƙaramar hukumar Zaria ta jihar. Umar ya bayyana cewa bayan gobarar ta cinye adadi mai yawa ne aka kira hukumar. Shugaban ya ce bayan zuwan jami'an su gurin sun samu nasarar kashe wutar nan take. Umar ya ce daga bisani an kai mamatan garin Dogarawa a Sabon Gari domin yi musu sutura. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce dukkan wanda ya yaƙe shi a jihar Kano a zaɓen shekarar 2023 sai ya yaba wa aya zaƙinta. Kalaman tsohon gwamnan na zuwa ne bayan da gwamna mai ci kuma wanda ba sa ga maciji Sanata Abdul wanda ba sa ga maciji Abdullahi Ganduje ya cewa magoya bayan jam'iyyar ta APC a shekarar 2023 Kano za ta maimaita abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa na 1993. Ana ganin kalaman na Ganduje tamkar gugar zana ce cewa Kanawa ba za su zaɓi Kwankwaso ba a zaɓen shekarar da ke tafe a ranar 25 ga watan Fabrairu. Amma a martanin Kwankwaso ya ce baya son kula wancan mutumin, bai san ko ya faɗa ko bai faɗa ba, amma duk wanda ya yaƙi NNPP ko Kwankwaso a 2023 sai ya yi dana sani. Ya ci gaba da cewa duk wanda ya san shi ya san abin da ya yi a baya, ya san idan ya ci zaɓe shugaban ƙasa Kano za ta fi kowa amfana, Arewa za ta amfana, haka ma kuma ƙasa baki ɗaya.
A cewarsa, a Kano yake gudanar da yaƙin neman zaɓensa wanda ke cikin mafi ƙayatarwa, ba irin na wasu 'yan takarar da baƙi daga wasu jihohi suke shigowa ba, yayin da yake gudanar da yaƙin neman zaɓensa a Wudil, kudancin Kano, da ɗaya a Bichi, arewacin Kano, sannan ya buɗe ofishin yaƙin neman zaɓensa a Kano ta tsakiya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV ne, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, da Instagram Mujallar Matashiya, da Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku turo mana da saƙon ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A nan kuma an yi kira ga al'ummar musulmi akan su ƙara dagewa wajen yin koyi ga magabata waɗanda suka yi sadaukar da dukiyoyinsu wajen hidimtawa addinin musulunci. Wannan kiran ya fito ne daga bakin Wazirin Kano Alhaji Sa'ad Shehu Gidado a yau Asabar a wajen bikin cikar shekaru 40 da kafa makarantar Islamiyya ta Madrasatul Najahi Sanin Kwano wadda take unguwar Aisami a cikin birnin Kano. Wakilinmu Mubarak Hamza Adam na da ci gaban rahoton.
Shine a yi nazari na irin rayuwar shehunan da suka kafa wannan alkhairi da sauran jagororin da suka tafi da shi, domin jama'ar musulmi na yanzu a yi koyi da irin wannan babban aiki na addini wanda rahamar Allah take sauka a cikinsa.
Makarantar, wadda aka kafa tun shekarar 1977, ta samo asali ne daga marigayi Alhaji Abdulkadir Sanin Kwano, wanda ya assasa makarantar a unguwar ta Aisami bisa kulawar Sheikh Sani Hassan Kafinga. Makarantar a yanzu haka tana da malamai kimanin 43 da ɗalibai sama da 900. Shugaban makarantar, Malam Abdullahi Sa'id, ya yi tsokaci kan kafuwar makarantar da irin tsarin da makarantar ke tafiya a kansa na koyar da ɗalibai da ba su tarbiyya. Haka zalika, shugaban ya bayyana wasu daga cikin matsaloli da makarantar ke fuskanta a halin yanzu, wadda ke zamowa babban ƙalubale wajen gudanar da harkokin makarantar.
Makasudin wannan taro, gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kai mu shekara 45 ciru ana gudanar da karatu. Shine muka taru da malamai da iyayen yara da sauran jama'a da muka gayyato su zo su taya mu murna a wannan taro, koyi da Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Muna da ajujuwa kusan guda 21, to kuma janareta ɗaya muke amfani da shi. Janareta ɗin nan wani bawan Allah ne ya taimaka mana kusan shekara 5, to ya fara nuna alamar gajiya.
Ya batun gine-gine kuma na makaranta?
Gine-gine, alhamdulillah akwai gine-gine, amma dai muna buƙatar inda hali ko wani gida da yake kusa akwai fili da yake bayan mu a taimaka mana, wani bawan Allah ya siya domin a sami extension.
Taron bikin na cika shekaru 45 da kafuwar makarantar ta Najahi Ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗar da Wazirin Kano Alhaji Sa'ad Shehu Gidado, Shak Khalifa Hassan Sani Kafinga, Halifa Sayyidi Bashir Tijjani Usman Zangon Bare-Bari, Shak Abdullahi Uwais Limanci, shehunnai, malamai da sauran al'umma da dama. A ƙarshen taron an raba kyaututtuka da shaidar yabo ga mutane da suka hidimta wa makarantar tun kafuwarta zuwa wannan lokaci. Ƙarshen rahoton kenan, Mubarak Hamza Adam a labaran Matashiya.
To madalla, an gaida Mubarak. Direbobin manyan motoci da suka rufe kan hanyar Zaria zuwa Kano sakamakon hallaka wani direban mota da wani jami'in soja ya yi. Direbobin sun buɗe hanyar ne a safiyar yau Asabar bayan sanya motocin da suka yi suka kange hanyar. Direbobin sun ɗauki matakin hakan ne bayan wata tattaunawa da suka yi da jami'an tsaro da jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa FRC. Mai riƙon muƙamin kwamandan hukumar ta FRC na jihar Kaduna, Lawan Garba, ne ya tabbatar da hakan a yau Asabar, inda ya ce kawo yanzu komai ya daidaita akan hanyar. Lawal ya ce an buɗe hanyar ne da misalin ƙarfe 9:30 na safiya bayan shafe kwanaki 3 a kulle. Lawal Garba ya ƙara da cewa kawo yanzu ababen hawa na ci gaba da gudanar da zirga-zirga a kan hanyar. A nan kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP a jihar Katsina ya bayyana cewa bayan ya samu nasara a zaɓen shekarar 2023 zai kafa gwamnati bisa tsarin addinin Musulunci. Ɗan takarar ya bayyana hakan ne a gurin taron al'umma na 'yan takarar gwamna a jihar wanda kamfanin jaridar Daily Trust ta shirya a yau Asabar. Dr. Rabe Darma ya ce matuƙar ya kafa gwamnati a kan tsarin Musulunci a shekarar 2023, cin hanci da rashawa zai ƙare a cikin jihar ta Katsina. Ya ƙara da cewa zai kuma tabbatar da lalubo hanyoyin samun kuɗaɗen shiga waɗanda hakan zai sanya jihar ta daina dogara da kasafin kuɗin tarayya. Ɗan takarar ya bayyana cewa za su kafa gwamnati ne ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alkur'ani, wanda hakan zai magance damuwar da ƙasa ke fama da ita. Media Trust ta shirya taron ne tare da haɗin gwiwar Raya Dimokuraɗiyya CCD. Rundunar Sojin Najeriya ta samu nasarar ceto wasu mutane 30 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Nasarawa. Lamarin na zuwa ne yayin da rundunar Operation Whirl Stroke ta fafata da 'yan bindiga a yankin Edo Tikara da ke iyaka da ƙaramar hukumar Toto ta jihar Nasarawa da kuma Abaji da Kotun Ƙarfe a jihar Kogi. Mataimakin daraktan hukumar sojin Captain Godfrey a Mataimakin daraktan rundunar sojin Captain Godfrey Abakpa Mataimakin daraktan rundunar sojin Godwin Abakpa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce sojojin sun gudanar da kai farmakin ne tare da haɗin gwiwar jami'an na CJTF a jihar Nasarawa. Abakpa ya ce sojojin sun fatattaki 'yan bindiga tare da kashe mutane biyu daga cikinsu, yayin da wasu da dama kuma suka tsere. Ya ƙara da cewa sojojin sun kuma kashe 'yan bindiga biyu. A cewarsa, wani jami'in tsaro da ya samu rauni a arangamar, wanda kuma a yanzu yana asibiti yana karɓar magani. Rundunar 'yan sanda na Najeriya da ke ƙaramar hukumar Toto ta bayyana sunayen mutanen da aka ceto a yayin da gwamnatin jihar ta taimaka musu wajen miƙa su ga iyalansu. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin ita ta ce Amina Tara Muhammad da kuma wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aiki Hajar Abdullahi, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.